Faiza. To masu kallonmu, a yau mun karɓi bakuncin shahararren ɗan siyasan nan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, wanda ya jima bai shigo gidan ba. Honorable, barka da shigowa.
Barka da yi walau.
Kwana biyu an yi gwagwarmaya.
Alhamdulillah, Faiza.
Ya zaɓe?
To, zaɓe alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya.
To Honorable, ga batutuwa daban-daban, amma mu fara da maganar gana wannan ta Tinubu da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a ƙasar Faransa, wadda mutane suna ta bayyana fahimtar su a game da wannan zama, duk da dai su ba wani ɓangare na Kwankwason ko shi Tinubu da ya bayyana ga takamaiman zaman da akan me suka tattauna. Wasu na ganin cewa akan gwamnatin haɗin gwiwa ce za a yi, watakila ma a bashi Kwankwason mukami a gwamnatin da wasu mukarrabansa. Wasu kuma na gani akan dai shugabancin majalisa ne ake neman amincewarsa saboda sanatocin da ke biyayya ko na jam'iyyarsa da suka shiga majalisa. Kai ya ka kalli wannan ganawa?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiya, Malama Faiza da Malam Umar.
Na'am.
Barka.
A gaskiya zance ita ce, idan ana irin waɗannan ganawan sirri ɗin, a ya kasance kowane ɓangare bai fito ya faɗi a katamaimai abin da aka tattauna ba, to mu masu kallo daga nesa ba za mu iya iyakance hakikanin abin da aka tattauna a kai ba, ko kuma mu ba da tabbacin abin da aka tattauna a kai. Amma dai ala'alin tun da siyasa ce ake yi, kuma mutane ko da yaushe kowa da irin nashi tunani da yake yi da kuma irin batutuwa da suke zuwa ma mutane da kuma yanda abubuwan yake kasancewa, to za ka iya yin wani sharhi a kai, za ka kuma iya ba da naka abin da kake hasashe. Domin kamar shi Tinubu ɗin, zababben shugaban ƙasa wanda ke jiran rantsuwa nan da kwana 12 masu zuwa in muna da rai da lafiya, akwai wurare da dama da yake zaurancen waɗanda ba 'yan jam'iyyar APC ba, ko da ta mu'amala ce ko kuma ta zantuttuka da dama tun ma kamin a yi zaɓe ɗin. To ba za a iya cewa babu wani ƙila zance ko kuma babu wani abu da ke ƙasa a tsakaninsu ba, domin su 'yan siyasa musamman manyan nan, ku ƙanana ne kan ta rigingimunku, amma su akwai wurin da komin dare sukan samu lokaci, ko da a waya ne, su yi maganganunsu. Sun san me suke so su kulla zuwa anjima ko gobe. Mu mabiya ne ko kuma wayanda ke kallo daga nesa, mu ne ba za mu san me suke yi ba. To ta iya yiwa shi zababben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akwai wata yarjejeniya ko kuma akwai wata alaka da ke tsakaninsu, tun da in ka tsaya ka duba a shekara ta 1999 kenan ko, shine 1999.
Shi
yawa 999. Shi me yake da suna, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamnan Kano daga wannan shekara din zuwa shekara ta 2003. Shi ma Bola Ahmed Tinubu yana gwamnan Lagos daga wannan shekaran zuwa shekara ta 2003. To dole ne a ce akwai wata alaka ta siyasa ko ta shugabanci da ke tsakaninsu, wanda yake cewa idan ka duba 'yan siyasar Najeriya, ko da jam'iyyan ku ba ɗaya ba, inda kuka fito ba ɗaya ba, jiha ba ɗaya ba, inda kuka yi shugabanci a lokaci ɗaya, to abin yakan zama kamar wani buki ne. Idan wani abu ya taso da ɗayan, in dai ba faɗa ta siyasa ɗin ake yi ba, to akwai wurin da ake haɗuwa a zanta wasu maganganu da dama. To a alal hakikanin gaskiya dai, idan ma akwai wannan shiri ne na gwamnatin haɗin gwiwa ne ake cewa ko shine unity government, to babu laifi. Ko da yaushe, kowane irin lokaci, kowane shugaba in ya zo, abin da ya kamata dama ya fara yi shine ina ne nike da matsala ko ina ne nike ganin zan samu matsala wurin aiwatar da shugabanci na, to sai ka fara dakilewa. Ba kuskure ba ne idan mutum baya jam'iyyanka amma yana da wani abu da zai iya takawa na rawan gani don ganin kai kayi nasara, musamman a ƙasa irin Najeriya kuma shugabancin ƙasar Najeriya. Ba kuskure ba ne idan ka jawo wanda kake ganin zai iya ba da wata gudunmawa don ganin an cimma nasara, al'umma sun amfana. Amma dai akwai abin dubawa a nan shine idan za a yi wannan mu'amala din, to.
Kada a fifita shi ko kuma kada a bashi wani dama da waɗanda ke cikin gidan su kuma za a musguna musu. Da me idan ka duba wannan ɗan ganawan yana ta haifar da cece kuce musamman a cikin jihar Kano, a cikin jam'iyyar APC, domin wasu za su ga kamar cewa za a yi hakan ne don a musguna ma shi gwamna mai wucewa da kuma mukarrabansa.
Sosai.
Kowa ya san wani irin siyasa ake yi a Kano din na takun saƙa tsakanin ɓangaren gwamnati yanzu da kuma gwamnatin da za ta shigo.
To, To amma koyaushe shi shugaban ƙasa yana son mutumin da in lokacin zaɓe ya zo zai kawo masa ƙuri'a mafi rinjaye.
Eh, abin da yake wannan gaskiya ne, na yarda da wannan magana. Dama haka din take ita siyasa, a ƙuri'a ita ne dama duk rigingimun da ake ta yi.
Ƙwarai.
Amma idan ka duba, ai kada ka manta, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi takarar shugabancin ƙasa a wannan zaɓen da ya gabata, kuma ƙuri'un da inda bai yi takarar shugabancin ƙasa ba da ya samu, ta iya yiwuwa ƙuri'u ne wanda shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa zai samu a yanzu, ko kuma ta iya yiwuwa ƙuri'u ne wanda abokan adawa za su samu.
Kuma abokin adawa
Za su samu, na'am.
Idan ka duba, to takararsa da ya koyaya ne ta jima ita jam'iyyan mai mulki a yanzu, wadda kuma ake kyauta zaton ita ne za ta karɓi rantsuwa idan Allah ya kai mu nan da kwana 12.
Ta kawo cikas ko ta kawo gudumawa? Domin wasu na ganin cewa takarar Kwankwaso kamar taimakawa Tinubu ne a zahiri.
Tinubu ta yi
Sai dai ba a san kuma
Eto abin da nake so ka duba a nan shine, idan aka ce ta taimaka ma Tinubu a zahiri, to bari mu ɗauka kai ka ce siyasa ko kuma zaɓen gabaki ɗaya ƙuri'un, yawan ƙuri'u shine.
Shine.
Idan kuma da bai yi takaran ba ya ce yana tare da su, ƙuri'un da zan samu a ba mashi, ina taimako ya shigo, ina taimako ya fi zuwa?
Oho, a ba za a haɗa ba kuma. Eh. A wai ana ganin kamar ƙuri'un da Atiku Abubakar ya kamata ya samu.
Ya samu.
Shine nake gaya maka, idan Kwankwason bai yi takarar shugaban ƙasan ba ya ce ƙuri'un da za a bani mutanen Kano na yarda su zaɓi Tinubu, to da wannan takarar, to wannan shine abin da muke so a
Eh, eh, a zaɓi, a zaɓi. Eh, da ya fi sauƙi. Eh,
Na'am.
duba nan. Kuma kada ka manta, Tinubu da Kwankwaso da ya takarar shugaban ƙasa da Tinubu a Kano, bai ƙi ƙuri'un da Tinubu ya samu a wannan lokaci a duk shi ya kwashe shi ba.
eh, eh. Eh, ƙwarai.
Wannan shine ka'ida ta demokradiyya, a ce ya kawo jiharsa dan ta masu jayayya da shi ma a zaɓen a jihar sama ba su samu ƙura ko da 1,000 ba. To amma in ka duba da kyau, babu wata jiha a arewa, ko kuma in ce ma a ƙasan gabaki ɗaya, wanda ita jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa ta samu ƙuri'a irin wanda aka samu a Kano.
Na'am.
So kaga yau in ka dawo da Dr.
Gaskiya wannan.
Rabiu Musa Kwankwaso, ko kuma ka zo da shi a gwamnatin haɗin gwiwa, ka ɗora shi a kan muƙarrabai ko kuma gwamna mai wucewa a jihar Kano, idan ka duba a demokradiyya ba kai adalci ba.
Ba a yi adalci ba. Na'am.
Na'am.
A demokradiyya ba kai adalci ba, domin abin da ka samu na ƙuri'a na zaɓe a jihar nan baka same shi a cikin jihar kama kai a matsayin ka ɗan takarar shugaban ƙasa ba, ba kuma ka same shi a cikin jihar ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ba.
Eh, ƙwarai, ƙwarai. Eh,
Na'am.
Waɗannan abubuwan su kuma sun kawo maka su.
amma su sun kawo maka su. Eh,
Waɗannan abubuwa ɗin da abun duba ne, duk da cewa wanda ake ganin ya fi kowa ƙwarewa, ya fi kowa jama'a a cikin wannan jiha ɗin ya yi takarar shugaban ƙasa.
gaskiya.
Su waɗannan abubuwan su ne abin da za ka duba idan
Na'am.
To, lokaci alkali za mu saka sanya ido mu ga.
masu yawa. So abin da suka tattauna ɗin ba za mu iya iyakancewa ba idan ma akan gwamnatin haɗin gwiwa ne.
Eh.
Dun a jiya da daddare na ji wani abokina yana cewa ai Tinubu zai ba su ministan Abuja, su ministan Abuja Kwankwaso yake so da sauransu. To ire-iren waɗannan abubuwa ɗin da abin duba ne. Idan dai za a yi ɗin, to a tsaya a yi abubuwan da su 'yan cikin jam'iyya ɗin ba za su ji an musguna musu ba.
Na'am.
Idan kuma magana ne na ya goya masa baya waɗanda yake so su karɓi shugabancin jam'iyya, me yake da suna, majalisa ta dattijai da ta tarayya, to shi ma wannan duka hakan ne, saboda ai na ga ɗaya daga cikin sanatocin Kano ɗin da Sanato elect Kawu Sumaila yana tare da ɓangaren da ita jam'iyya ɗin bata amince da su ba,
Musa, eh. Eh, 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 eh.
Na'am.
yana tare da Abdulaziz Yari ne, ko da yaushe zaka rinka ganin su tare.
To, to.
To idan ma wannan maganan ne, shi ma duka babu laifi, lokaci zai alkalanci kuma za mu ga abin da za a yi sharhi a kai nan gaba, ko da ba ni ba wani na tabbatar da zai sharhi akan haka.
A ce an jawo hankalinsa, eh. To, eh, to mu kutsa kai cikin zauren majalisar da ake ta dambarwar ganin cewa an kafa shugabanci a watan Yuni, duk da rashin amincewan Yari da kuma shi Orji Uzor Kalu, amma Sanata Ndume ya bayyana cewa suna da goyon bayan har sanatoci 70.
Majalisa.
In ka samu 70 cikin 109, ai kamar ka lashe wannan zaɓe.
Tara. Haka yake.
Ya kake ganin kamar babu ƙalubale sosai ne a zauren majalisar dattawa in aka kwatanta da na wakilai?
Shi ɗan siyasa a kullum idan zai yi magana, musamman a bainin jama'a, zai ba da Bayanai ne akan ɓangare na da nasara.
To,
Ta iya yiwuwa waɗanda sanatoci 70 ɗin da yake magana, idan za a je a ce kowa ya zo ya zaɓi, sanatoci 70 ɗin na ɓangaren da ba shi yake ba ne kenan. Ta iya yiwuwa aka zo ma a ƙara daga sanatoci 70 a ɓangaren da baya tare da su, ko kuma a ƙara a ɓangaren da yake. So kaman zaɓuɓɓuka na shugabannin majalisa da suka gabata, ita ma ɗin in ka duba da kyau, so da yawa al'adan ma majalisa, wanda ita gwamnati ko kuma wanda ita jam'iyya mai mulki take so, in ka duba da kyau a waɗanda aka babbaro a baya ba su cika karɓan shugabancin ba. Kuma abin da nake so mutane su gane, wannan fa abin zaɓen shugabanni din ba wai a cikin dokan Najeriya ko a cikin dokan majalisa yake cewa gwamnati ko kuma jam'iyya mai mulki dole daga cikinta ne za a fita da shugabannin majalisa ba.
Za ta zaɓa.
Ba a dokan Najeriya yake ba, ba a dokan su majalisa yake ba.
Ba
A'a, al'ada ce ta 'yan siyasa, al'ada ce kuma ta shugabanni. Kowa zai so a ce idan zai zama shugaban kasa, to shugabannin majalisa su kasance daga jam'iyyansa suke, kuma su kasance ko a cikin jam'iyyan waɗanda yake da kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan fahimta da su ne yake. Amma saɓanin haka ba saba ma dokan Najeriya ba ne, ba saba ma dokan ita jam'iyyan ba ne, saboda babu shi a cikin dokan jam'iyya cewa a'a, idan muka kawo gwamnati, shugaban ƙasanmu dole kai ɗan jam'iyyar APC ko kuma kai ɗan jam'iyyar PDP, to kai ne dole dole ya kasance zaka zama shugaban majalisan dattijai ko kuma majalisan wakilai. So idan ka duba da kyau waɗannan abubuwa ɗin, shi ma yana da kyau mutane su gane, duk wanda bai bi umarnin jam'iyyan ba, kada a gan shi kamar wani wanda ya saba ma wani dokan jam'iyya. A'a, sai dai a ce ya saba ma wani buƙata na shugabannin wannan jam'iyya din, amma bai saba ma dokan Najeriya ba, bai saba ma dokan ita majalisan ba, bai kuma saba ma wani doka daga cikin dokan jam'iyyansu ba.
Idan ɗan adawa ya
Idan ɗan adawa ya zama, domin kamar ni hasashen da nake, idan su 'yan jam'iyyar adawa, kamar a majalisan wakilai, idan 'yan jam'iyyun adawa, wani yana da wannan hasashen, jam'iyyun adawa sun fi 'yan jam'iyyar APC yawa a majalisan wakilai, that is Green Chamber kenan. To idan su ma za su iya haɗa kansu, ba don duka yaƙin gabaki ɗaya ba, yaƙin gaba ɗaya na majalisa ba na ƙasa ba ne, yaƙi ne na in ina bin Umar ina so ya zama speaker, wani irin kwamiti ne zai bani wanda ni ma zan amfana? Shine yaƙin majalisa gabaki ɗaya. Idan ina bin Faiza ta zama Senate President, kila ina so ne in ta kai ta bani leader ko kuma ta bani appropriation, shugaban masu kasafin kuɗin ƙasa na zauren majalisa. Wannan shine kawai interest ɗin da mutane suke yi, ba wani abu ne.
Ba dan Allah ne ko dan
ba dan Allah ake yi ba, Umar, na gaya maka, ba kuma dan ƙasan ake yi ba, ba dan kuma al'umman ƙasan ake yi ba. Ana yi ne na wanda duk na bika, idan ka zo ka bani wani kwamiti ni ma da zan amfana. In ba don haka ba, in aka tsaya aka duba da kyau, sai a bar kowa ce je zaɓe.
Allah ya
Idan aka bar kowa aka ce je zaɓe, wanda ya fi cancanta, al'umma suka fi yarda da shi a cikin wannan zauren, sai su zaɓe shi. To abinda su 'yan majalisun suke duba, kamar ɓangaren Abdulaziz Yari, suna maganan cewa mu a matsayinmu na rukuni ko kuma yanki, shine magana da ake magana Shiya shine magana da ake magana a legislature kenan.
Shiya ko?
Kaga akwai ɓangare uku ne dama, da masu zartarwa, da masu yin doka, da masu hukuntarwa. Su ne executive, legislature and the judiciary. To idan ka duba da kyau, a matsayinsu na legislature, bai kamata a ce wani daga ko a judiciary, ɓangaren masu hukuntawa, ko kuma daga ɓangaren masu zartawa, executive, ya shigo ya ce musu cewa ga abin da muke so ku yi a gidanku ba.
Ga yadda za su yi."
Kai ba za ka ci shinkafa a gidanka ka ce ni dole sai na ci tuwo a gidana ba. To wannan in ka'ida ake bi, a bar kowa ya ci abin da yake so ya ci a gidansa.
Amma babba yana zaune zai iya hango abin da yaro ko a tsaye.
To sai a yi shi a cikin hikima, ba irin yadda ake yin su a wani ɓangare ba, a ce a dole dole ga han inda muka dosa, inda muka dosan nan ko muke so kowa ya bi. Abubuwan duk hikima ne, domin ko wanda kake so din ya zamo, idan mu'amalan shi da waɗanda ke wurin bata zo daidai ba, matsalan nan da kila kai kake gudu zaka iya ka same shi. To duka abin da ake so, ka haɗa kayan su ga baki ɗaya, saboda a samu a aiki mai kyau, a aiki da haɗin gwiwa, a aiki da fahimta. Kowane ɓangare yana da haƙƙi da dokan Najeriya ya bashi inda zai tsaya. To kowa ya tsaya a ɓangaren sa, in ma shawara ne sai a a rinka yin shi a siyasance yadda kowa zai fahimci juna.
Sai mu yi fatan Allah ya zaɓar mana shugabanni na gari.
Na'am.
Mu je jihar Plateau, wanda wannan rigima da ta ƙici ta cinyewa ta samu sauƙi tun bayan da wato gwamna Samuel Lalong ya ɗare kan karagar a mulkin jihar. Amma yanzu daga rantsar da ko daga ayyana shi sabon wato wannan zababben gwamna, kafin ma a kai ga rantsar da shi, rigingimun nan sun fara dawa.
Sun fara dawowa.
Dama wasu sun fara hasashen cewa ai dama dan gidan Jonah Jang ne, tsohon gwamnan da ya tarira wutan wannan rigima ta jihar Plateau.
Na'am.
Ko a jiya an kashe sama da mutum 30, har ma an sanya dokar ta ɓaci a yankin Mangu. Shin ya kake kallon a wato wannan rigima ta jihar Plateau ne? Da gaske akwai siyasa a ciki?
Malam Umar, rigima yanzu a duniya ko ina ne akwai siyasa a cikin shi, sai dai ta yanda za a shugabanni za su tunkare shi da kuma ta yanda su al'umman ƙasa za su dubi abin.
Na'am.
Bari in baka misali da ya saka na ce maka ta kowane ɓangare. A misali, za ka je ka tarar da a coci ko a masallaci ana rigingimun wane ne liman ko kuma wane ne reverend father ko kuma wane ne pastor. Idan ka duba da kyau, sai ka je ka cimma siyasa ya shiga ciki. Shi ne da ya fi komi dai abin da bai kamata a ce rigingimu ya shiga ba a addini, a ce a mu a matsayinmu na musulmai in aka zo ga wanda zai ba mu sallah, kowa ya yadda, kowa ya da an wuce wurin. Ko kuma a matsayinmu na kristoci, in aka zo yau service ga wanda zai yi mana wa'azi, ga wanda zai, kowa ya yadda, kowa ya yadda. To a Najeriya da muke ciki a yanzu, ko in ce a duniya, waɗannan abubuwan duk ba haka ba ne, don addaɗe da wuce waɗannan wuraren.
To.
Duk abin da kaga ana kiki kaka da shi, siyasa ya shiga. To in kuma za a cire son zuciya, a cire kwaɗayin abin duniya, kowa ya dubi ƙasan ko a dubi jihan ko a dubi al'umma, to za a samu ci gaba. Amma bai yiwuwa ɗan ta'adda ya ci gaba da ta'addanci a ce babu hannun shugabanni a ciki. Ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To. To me ribar shi shugaba in ana kashe mutanensa, musamman kamar
To a misali, abin da nake ni zargi shine wasu sai in ana waɗannan rikita-rikitan suke kwasa abin da za su kwasa a jihohinsu.
Oh, to.
Idan aka zauna lafiya, kowa lafiya kalau yake, to al'umma ma za su fi hankalinsu zai fi iya zuwa wurin me kai muna na amfanuwanmu a fara kalubalantanka.
Oh, to. So
To amma idan ba a zaman lafiya din, al'umma abin da zai fi dama damun su kullum in gari ya waye shine mu samu
shi ne
Zaman lafiya.
zaman lafiya. Ai sai ka ci ka koshi zaka iya sanin ina ke maka ciwo, ko zaka iya sanin menene akan daidai nake ko ba.
Daidai wanda ba
Wato ɓadda sawu ne.
To wannan ba da sawu ne muke zargin wasu shugabanni suna yi. Kuma idan aka duba da kyau maganganun da muke zargi a kai, ko da dai ba daidai ba ne 100%, to sai ka je ka samo makaso mai yawa akan abin da muke zargi din, in aka yi bincike da kyau ya zamo gaskiya. To shugabanni ba wai a Plateau ba, shugabannin Najeriya ga baki ɗaya, ko mai unguwa ka baka, mutane su sani cewa akwai amana, amana ne Allah ya ba su, su kuma yi ƙoƙari su haɗa kawunan al'umma. Duk abin da zai cutar da al'umman nan, su ji kaman kansu ne zai cutar da iyalinsu. To idan ana shugabanci a haka, za a samu sauƙi, za a kuma samu daidaito. Amma dai tabbas wannan abubuwan da yake faruwa a Plateau, tunda wasu suna ganin shekara 8 ɗin da wannan ya yi a yanzu ba a samu ire-iren waɗannan abubuwa ba, to ya kamata gwamna shi ma wanda zai shigo yanzu to ya yi koyi da irin ɗabi'un da gwamna mai wucewa ya yi na ganin an samu wannan zaman lafiya ɗin, ko ma ya ƙara ya daɗa a kan ɗabi'un da ya yi na ganin cewa an samu zaman lafiya a jihohin a wannan jiha ɗin, saboda ita rigiman ba a san wanda za ta kama ba, za ta faɗa muwa ba. Allah ya kawo mana
Na'am.
Akwai irin na'am, bismillah.
zaman lafiya.
Akwai wannan maganar da wato wasu matasa a arewacin ƙasar nan suka yi na cewa wato canza fasalin wato naira ya rage harkokin ta'addanci da kuma harkokin garkuwa da wato mutane a ƙasar.
Na'am. Gaskiya wannan maganan gaskiya ne, domin idan ka duba da kyau, ko yaya ne dai, ku karan kanku 'yan jarida, akwai an yi lokacin da kullum ne sai kun ce an yi wannan jiha, an yi wancan jiha, an yi wancan jiha. To dama a wancan lokaci din, kamar lokacin da na zo muka dan tattauna da ku, mun faɗa shi alfanun wannan maganan canza fasalin kuɗi din ba za a gan shi kai tsaye ba, kuma illan shi din shi ma ba za a gan shi kai tsaye a lokaci ɗaya ba, sai tafiya tana tafiya, tafiya tana tafiya. Amma dai al'umma su sani wannan canza fasalin kuɗi din ya haifar da alfanu, ya kuma haifar da wasu matsaloli, saboda a daidai lokacin da ake ganiyan rashin karɓan wancan shi tsofan kuɗi din, mutane sun shiga kunci, an ƙara shiga talauci, an ƙara shiga yunwa. Wannan shine gaskiyar magana. To amma kuma idan ka duba a daidai wannan lokaci din, sai ka ji kamar ma maganan garkuwa da mutane, karɓan kuɗin fansa ya kau, saboda Su karan kansu masu garkuwa da mutane da 'yan Boko Haram, akwai lokacin da aka ruwaito aka ce ga yana an gansu wasu suna ba ma mutane kuɗi a hanyar Maiduguri saboda babu abin da za su yi da kuɗin. So kin ga ko yaya, ko ta wani ɓangare ka ɗauka kai jawabi a kai, ka yi gaskiya.
Na'am.
Allah ya kyauta. Ina ga lokaci ya yi, bari mu shiga zagaye na ƙarshe.
Ƙarshe, na'am. To masu kallon mu, a daidai nan za mu je ga zagaye na ƙarshe, inda wato da fatan za ku shiga kasancewa tare da mu, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan
To madalla masu kallon, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. A daidai nan kuma lokacin da za ku bugo domin tofa albarkacin bakin ku ko yin sharhi akan labari da ya ɗauki hankalinku. Barkam da dawa.
To barka dai.
Barka da dawa, Honorable.
Ya, barka mu dai.
To ga dai lambar akan akwatin talabijin ɗinku kamar yadda aka saba, sai a kira a faɗi suna da kuma inda ake kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salam.
To barka ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na Jasir a Kwantagora.
To dan Hausa, ya Kwantagora?
Lafiya lau. To alhamdulillah, na ji fashin bakin da babban bako ya yi, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi.
To Allahumma amin.
To amma ni abin da Tinubu ya yi ko kuma zai yi, da koda da ni yake shawara ya yi daidai. Ya kamata a shi Ganduje ba wai a wahala ba wai ya kare a wahala banza ba, har gudun banza ma sai ya yi.
To.
Haka ne ya dace da shi, don saboda gobe in ka tashi abu Allah ya baka shugabanci, ka riƙa kwatanta ma mutane abin da ya kamata, ba da ƙarhin gaba ba da mutum ya yi faɗi daidai ka ce wai abu kaza zai faru da shi ko kuma abu kaza ya kaza. Kaga ba daidai ba ne. To na ni wannan ya man daidai, ya ɗauki Kwankwaso ya zama komai su waɗannan ya tabbatun su.
A'a, gaba ɗaya.
Eh, gaba ɗaya. Sai maganar matasa da suka kawo cewa wai rashin ƙarancin kuɗi wai ya kawo zaman lafiya. To ina so shi kamar babban bako da ya bayani, ya kamata shi da matasan ba mu san ko na ina ba ne, don ba mu san menene jihar take a ciki ba, amma da shi Mansur Waziri ya kamata ya sani, ka sani tun daga ranar Litini da barayi suka fito, inda ya sani zan gaya mashi, daga Dogon Dawa suka waɗo Kuriki, suka waɗo Mangwaro, suka waɗo Kwatankwaro, suka je Kumbashi, suka kashe 'yan banga mutum biyar, suka wuce zuwa har suka je Rijau. Ya sani tun daga ranar Litinin sai jiya Talata suka koma. Wani ɗauki aka kawo mana? Wani agaji aka kawo mana? Ka sani wa APC da helicopter ta kawo guda biyu, waɗanda ba su ji ba su gani ba aka je ana ƙonewa a cikin gidajen su, ga barayi na tiya da shanu. Yanzu an yi ruwa a shekarar jiya, shi Masu Waziri ya sani a Mangwaro abinda suka ɗauka mutum 17 suka ɗauka da aka yi ruwa aka je daji. To yanzu wane ne zai ce wai rashin ƙarancin kuɗi?
Wai dan Hausa, abinda muke cewa
Dan Hausa, baka fahimci abin da ake magana ba.
Kwantagora zai zo ya yi sharhi nan gaba.
Na'am.
Amma dai tambaya ta a nan shine, ya an samu sauƙi ne?
Shine abin da ake faɗa, dan Hausa, ka fahimci abin da ake magana.
Ba a samu sauƙi ba. Wanda yake an samu sauƙi can yankin su ne, mu dai a jihar Niger babu sauƙi.
So dan Hausa, abin da ake magana a kai, ka fahimta?
Yawa, mu wurin mu babu sauƙi ba.
Ba ana maka maganan cewa abu ya ƙare ba, an ce an samu sauƙi.
Yawa.
Kuma wurare da dama an samu sauƙi.
Dan Hausa, kana wasu mafi yawancin lokaci kana magana ne tsura da adawan siyasa.
Babu
Barkaji, ni karan kaina ka san ɗan jam'iyyar APC.
Yanzu ya ce adawa ta ƙare, ya ce.
Yawa, amma idan aka zo daidai bagiran da APC ta ba daidai ba a wannan kujerar da ina faɗa.
Sosai.
Eh, amma ɗan Hausa, so da yawa maganan ka yakan alakanta ne da maganan adawanka da kake yi na siyasa da jam'iyyar APC da shugabannin APC. So ka yi ma kowa adalci idan za ka yi magana, inda abu yake ka faɗi daidan shi. Wannan duk maganan da kake ba wai na ce maka bane babu. Ina maka bayani ne akan cewa su sun ce ne abun ya ragu, kuma kai ka san ya ragu. To raguwan ake magana, ba wai karewan abin ba. Kamar wayan nata mata
Ina ga Kamar muna tare da kai, ɗan Hausa.
Ya sauka. Ya sauka.
Ina ga ɗan Hausa ya sauka fa.
Ga wani mai kira.
Eh, amma shi yana maganar bari dai mu
You see?
Salamu alaikum.
zo. Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna tare da kai.
Salamu alaikum.
Ina ga baya jin Umar, za ka iya ɗauka.
To bai jin mu ne.
Kuna tare da Coach Ahmad daga Jos.
To coach, barka da shigowa.
Da gida, Malam Umar.
To alhamdulillah, ya Jos ɗin?
Hello.
Baya jin mu.
Hello, kana jin mu?
Salamu alaikum.
To lallai. Watakila coach zaka sake ka
Sai ya ƙara dawowa.
Ala.
sake dawowa, watakila ba ka jin mu da kyau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, lafiya lau, alhamdulillah.
Kana tare da Musa Abubakar dan Malikin Tsiro daga jihar Bauchi.
To dan Maliki, barka da shigowa.
Ya aiki?
To mun gode Allah, ya Bauchi?
Ni na ji daɗin tattaunawa, ina gaida manyan baƙi da babban bako da kuma abokiyar aikinka.
To tuna jinka.
Ina amsa.
Daɗin da na ji na tattaunawa wanda kuka yi, yadda kuke fashin baki musamman akan yadda Bola Tinubu ya nemi Rabiu Musa Kwankwaso.
Mm.
Na'am.
Mm.
Mu wannan abun bai ba mu mamaki ba, saboda dama shi Kwankwaso target ɗinsa dama ya kada Atiku Abubakar ne, kuma ya kada shi.
To.
Na biyu, don Allah ku yi haƙuri, jiya kun yi wani magana mai kama da haka, na neme ku, na neme ku, Allah bai kaddari na same ku ba.
To a gurguje saboda
Aka a gurguje abun shine kan tattaunawar maganar majalisa da ake ce da wanda kuka gayyata jiya ya ce shugaban kasa musulmi, mataimakinsa musulmi, ya kamata a samu shugaban majalisar dattawa kuma ya fito daga ɓangaren Kirista.
yanayin lokaci.
Ina fatan da kai aka yi wannan hira jiya.
Eh haka ya ce.
To wane ne yake maka a yi haka?
A'a, wai maslaha ne, maslaha ya ce saboda zaman lafiyar ƙasa da sauransu.
Mu a yadda a zaman lafiyan kasa aka zaɓi shugaban kasa musulmi, mataimakin musulmi, an taɓa yin haka a Najeriya? Ba a taɓa yi ba, ba a zanna lafiya ba. Saboda haka wannan shawara da ya bayar, ni ina ganin ba daidai ba ne. A bari majalisa ta zaɓi shugaban da take so daga ko ina ya so ya fito, ko da daga Maiduguri ne ko kuma ko da daga Lagos ne.
To lallai.
In dai ya cancance shugabancin nan, a yi kuma zaman lafiya, kuma a taimaka da abin da ake nema talaka ya ji daɗi. Don Allah ku ba da shawara ma 'yan kasa da musamman sanatocin nan su zaɓi kakakin majalisa daga inda suke buƙata. Har yanzu dimokuraɗiyyar tana samun ci gaba ne. Ci gaban da take samu, da kai in an gaya maka cewa za a yi musulun musulun a ƙasar nan, za ka yi musu. Ko kuma kana tsammanin in an yi ba za a zanna lafiya ba.
Haka.
To an yi musulun musulun shugaban kasa, a bari sanat ɗin ma in za su zaɓi mataimakin da sanat ɗin da mataimakinsa su zama su ma musulun musulun, a bar su su yi abinsu. Ba hukuma ba ne mai cin gashin kanta.
Mm.
Sannan wani shekara idan kiristan kiristan suka zo suka tsaya takara, su ma in yan Najeriya suka gada zaɓe su, a bar su zaɓe su. Mu yanzu ci gaba muke nema a dimokuraɗiyyar nan.
To ɗan Maliki, muna godiya ƙwarai.
Don Allah ku yan jarida kuna da ƙarfi a ƙasa, ku kuke seta ƙasar nan, ku kuke kawo zaman lafiya a ƙasar nan, ku kuke in kun ga dama kuma ku za ku tada hasaniya a ƙasar nan.
Mm.
Dan jarida wannan shine aikinsa.
Gaskiya ne.
Zaman lafiyar da za ku kawo mana, ku bar mu, ku bar sanatoci su zaɓi abin da suke buƙata.
Mm. To muna godiya ɗan Maliki da wannan gudumawa taka.
Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To, to madalla. To bari mu je ga mai kira na gaba, mun ji ra'ayin ɗan Maliki daga Bauchi. Assalamu alaikum.
To, alaikum assalam Alhaji Umar Gombe, Malama Fa'iza, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka.
To barka dai.
A Alai Waziri, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin.
Kuma gaskiya ne kiran da ta yi kai tsaye dai kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
Na'am.
Kuma gaskiya ne duk lokacin da ka tashi wato yin abu to ka kasance adali, domin duk lalacewar gwamnati ko daga matakin jiha ko daga matakin ƙasa, to ko shakka babu dole a kalli abu ɗaya biyu na kyautatawa da aka yi. Wannan kuma ba zai hana in an ga kuskure na wato abin da ya kamata a ce shi aka yi ba a faɗa.
Yawwa. Mm. Mm.
Ba dan komai ba, domin dama ɗan adam ai bai cika 100 ba bisa ɗari.
Mm.
Wataƙila a ce expectations ɗin ya yi yawa, abin da ake zaton gani ba shi aka gani ba.
Na'am.
A so tari suka ta ilimi ba wai kiyayya ba ce ga mahukunta, ko da ku akwai Jam'iyya ko addini ko abin da ya kama da haka. Wataƙila irin abin nan ne da ɗan Hausa yake cewa gyara kayanka. A wasu lokuta ko shakka babu saƙon yana kaiwa ga mahukunta, wasu lokuta kuma baya kaiwa gare su. Illa iyaka dai kullum shine abin da ake so dai kawai idan an ji kuskure a gyara domin ci gaban ƙasa. Kamar yadda waziri ya faɗa, gaskiya jihar Filato ko shakka babu abin zai bawa duk wanda ya san jihar Filato mamaki, a duba da irin zamantakewa da ta taso tun asali da kuma irin mu'amala da ake yi ta abota da wato baka isa ma ka kawo wanda zaka ga ga masallaci ga coci, duk irin waɗannan abubuwan an zauna lafiya. Lokacin ilimi bai wanzu ba kamar haka.
Haka ne.
Kimiyya ba ta wanzu ba kamar haka. Me yasa shugabanni na irin wannan lokaci suka iya wanzar da zaman lafiya har aka zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya? Me yasa yanzu da kimiyyar ta wadata, ilimin ya wanzu, aka kasa samun irin wannan? To gaskiya ne, duk wata rigima ta duniya yanzu akwai abin da ake cewa economic abin nan da wato economic policy. Magana tattalin arziki, magana siyasa tana haddasa fitintunu. Amma gaskiya na Plateau ɗin ya ɗau wani salo, domin me za ka ga akwai ƙabilanci, akwai addini da abin da ya kama da haka. To ala kulli halin dai dole sai an yarda cewar ƙasa ɗaya muke, al'umma ɗaya. Kuma kamar yadda kullum nake faɗa, gina ƙasa ya rataye ne a wuyan dukkan wani ɗan ƙasa, ko kana da mukami a gwamnati ko ba kai da mukami a gwamnatin, ma damar kana kishin ƙasa to ka sani akwai gudunmawar da za ka bayar wajen gina ƙasa. Don haka wannan darasi ne ga gwamnati mai zuwa ta jihar Filato ta kalli tsarin da Bature ke cewa conflict resolution management, ta zuba shi a cikin tsarinta, domin jihar Filato jiha ce da ba daga duniya ma aka fito nan ake zuwa, abin da ake cewa tourism, haka harkokin wato ɗanyen kaya, haka harkokin wato mining, duk akwai su. Amma rashin tsaron nan da tashin hankali da kabilanci da abin da ya kama da haka ya zo ya rikita al'amuran gaba ɗaya, wanda in ka shiga jihar Filato babu wani ci gaba guda ɗaya da zaka nuna wanda za a ce an yi dan amfanin al'umma in banda wannan zaman lafiya din da aka samu na wannan lokaci. To kuma gashi yanzu an zo an mushi targaɗe, wanda kuma kamar koma baya ne. Muna fata mahukunta masu zuwa za su yi abin da ya dace. Ba mu da inda ya fi Najeriya. Najeriya ita ce ƙasar mu, kuma dole ne sai mun haɗu mun gina ƙasar mu. Nagode, ya bi daga jihar Lagos, na wa babban bako fatan alheri, a tashi lafiya.
To Allahumma amin, muna godiya SMB daga jihar Lagos bisa wannan gudunmawa. Assalamu alaikum. To wannan ta katse, ina fata watakila ɗan Hausa zai sake dawowa saboda ya karasa kafin shi Kwanta gora.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya yi masa.
Barkan ku da kwana.
Ehe, barka dai.
Kuna lafiya, ya ayyuka jama'a?
To alhamdulillah.
Malam Muhammadu ne daga Katsina.
To Malam Muhammadu, kwana biyu.
Wallahi ko wani lokaci ba kai ke
Eh, haka gaskiya na je hutu, eh ƙwarai na je hutu.
Eh, ya ayyuka?
To alhamdulillah, ya Katsina?
To Allah shi taimaka, Allah ya tsare.
To Allahumma amin.
Ne abin ganda zan dan ba da tsakanina ga Allah, ina son yadda wannan ba Allah yake fashin baki tun lokacin da ana siyasa.
Allah sarki.
Ni ina son mutum wanda bai son kanshi, wanda inda gaskiya take zai hidi gaskiya, inda ba a yi daidai ba zai hidi ba daidai ba. Saɓanin wasu da kuke kawowa nan wuri ne, su kawai ra'ayinsu ne, in ba ra'ayinsu ba, in ba ra'ayin jam'iyyarsu ba, shi ko ne aka yi wani bai masu ba.
Haka.
Wallahi na zaɓe su kamar su uku. Wallahi inda ni ina ba da award zan iya ba su award na irin sa abin gansu, da shi da Ibrahim Gama da Ali Shamaki. Dan nukan ji Ali Shamaki har yakan kwafi wasu in suka yi wata magana wanda ba ta daidai ba da gidan talabijin ka yi ta. Kuma na san wannan dokokin na abin nan na aikin jarida. Wata sa'i mutum ya
To Malam Muhammad daga Katsina, ina jin layinsa ya katse, yana tsaka da bada gudumawa ta musamman ta wannan fuska.
Malam Muhammadu, layin ya tsinke.
To Honorable, kaji sharhinka yana tafiya daidai yadda ya kamata.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, barkanku da aiki.
To barka ga dai.
Kamis Hussein Adam daga Lagos.
To Malam Husaini, kwana biyu, ko da yake ka shigo ma shekaran jiya ko jiya?
Jiya.
Eh.
Ai muna tare. Kawai dai wato mutanen namu ne kuna ba su dama suna tsawaitawa, za ka yi ta kira mutum ɗaya sai ya kusa minti 5 fa.
Gaskiya za mu gyara insha Allah.
Yawa, ya kamata da a duba. To kai zai ni ma zan duba abin da ya shafi jihar Filato.
To bismillah, a gurguje.
To abin da ke faruwa a jihar Filato, Umar Gombe, abu ne wanda an hango shi dama tun ma kafin ma ya faru. Kuma lokacin da aka hango abun zai faru, tabbas mutane da yawa sun ba da shawarwari. Kama tun daga masu faɗa a ji da wanda ma ba sa faɗa ana ji. Mutane da yawa sun ba da shawara lalle a fito a yi tackling wannan abun kafin ya kai inda ya kai a yanzu. To amma ba mu sanya aka yi ba, gwamnatin ta ji ne ba ta ji ba, ko kuma ta ji ba ta ɗauki shawarar mutane ba ne ko menene. Amma alal aƙalla har yanzu ma duk da abun ya fara faruwa, za a ci gaba da ba da wannan shawarar. Lalle ya kamata gwamnatin Filato ta gane cewa al'ummar jihar Filato baki ɗaya take wakilta. Kuma nauyin kowa yana rataye ne a wuyanta. Gaskiya ba zai yiwu ba a ce kullum ana taɓa wani ɓangare kuma wani ɓangare yana ganin kaman an ware shi, kaman ba a bin haƙƙinsa. A ce kuma wai a haka za a samu zaman lafiya. Gaskiya wannan ba na tunanin abu ne mai sauƙi.
Gaskiya ne.
To amma abu ne mai sauƙi idan har gwamnatin ta tashi za ta gyara, ba ma tunanin wannan abun zai gagare ta.
Haka ne.
Saboda akwai abubuwa ma da yawa da sun mafi wannan, kuma da gwamnatin ta sa hankali a gurin ta nuna za ta gyara din, kuma ta gyara, kuma an samu abin da ake so. To gaskiya wannan abin da ke faruwa kai tsaye gwamnati ce take da laifi. To sai dai za mu ci gaba da addu'a Allah Ubangiji ya dawamar da kwanciyar hankali a duk sassan Najeriya inda ake fama da ire-iren wannan matsala. Amma ya kamata shugabanni gaskiya in an ba da shawara an hango wani abu zai faru, to su riga duba waɗannan abubuwan. In babu rami bayan da za a yi magana rami.
Gaskiya ne.
Na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Gode. Ina ga Umar za mu ɗauki kira na ƙarshe.
To saboda lokaci na hararan mu, za mu ɗaga kira na ƙarshe kafin mu karkare shirin na wannan safiya ta Laraba.
Na hararar mu, na'am.
To ga wani kira na gaba, shine watakila na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai magana Sani Muhammad daga Karmuna, Abuja.
To barka da shigowa.
To daga Karmo? Oh to To bismillah, barka da shigowa.
Kwarai da gaske. Babu shakka muna bako barka da zuwa.
To yana amsa.
To a gurguje bari in tafi a magana ita majalisa ta 10 da su Abdulaziz ya ke ta dai kai da kawowa. A to gaskiya ya kamata dai a shi shugaban kasa inda ya sa an ya ba shi ruwan ƙuri'u, to a nau hasashe kenan, duk na kowa da nashi ra'ayi. To gaskiya ya kamata dai a duba a ga wanda ya cancanta, ba wai sai mutum ya nuna wani abu ba, ya cancanta a bashi shugaban majalisar nan. Magana ta ganawa shi kuma shugaban ƙasa a da Kwankwaso a Faransa. To Allah sa mu ji alheri abin da suka tattauna. Wannan yarjejeniya da suka yi su kaɗai na santa, amma nan gaba za mu ji abin da suka tattauna insha Allah. Sai magana ta uku, magana yajin aikin likitoci. To ni dai har kowane lokaci ina kira da cewa su a ce likitoci yajin aiki, yajin aiki, gaskiya mu ba ma goyon bayan haka. Domin a ce kowane lokaci yajin aikin nan, musamman mu talakawa, abun yana taɓa mu ƙwarai da gaske.
Sosai.
Kaga an ka ce an shiga yajin aiki, za mu zo mu tafi irin mara lahiya ko da an kai su, za ka ga abubuwan sai a hankali. To kiran mu gare su zuwa Allah su daina yajin aikin nan, kuma Allah ka sa tattauna da aka yi a tattauna alheri, ya zanto dai yajin aikin nan ba a shige shi ba. Da fatan za a tashi lahiya.
To amin.
To Allahumma
Mai magana Sani Muhammad daga Karmo.
To Allahumma amin. Malam Sani Muhammad daga Karmo, muna godiya, kai ne kuma mai kira na ƙarshe a cikin wannan shiri. To a honorable, a cikin mintocin da suka rage mana, kaji kiraye-kirayen da muka aka yi, har ma akwai ƙalubale dai da shi Kwantagora dan Hausa kenan ya ba da, duk da dai kamar ka amsa wannan, me za ka ce akan kiraye-kirayen duka?
To bari in fara da maganan shi saboda Kamar yadda ka ji na yi magana ne a kai, idan magana na ƙasa ya zo ko abin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya, duk ra'ayinka ya kamata ka aje shi, sai kai adalci, kai ma kowa adalci.
Na'am.
Maganan da matasan arewa ne suka ce lokacin da aka canza fasalin kuɗi an ga ci gaba ta ɓangaren yin garkuwa da mutane, an samu sauƙi.
Sauyi.
Wanda yake idan kana ƙasan nan, a gaskiyan magana ni dai na ga hakan.
Na'am.
Ka ga sauƙin da aka samu.
Maganan da yake yi, na ga sauƙin. Maganan da yake yi fa ba wai yana maganan a lokacin da abun yake faruwa ba ne. Ma'ana a lokacin da aka canza fasalin kuɗi, yana maganan shekaran jiya da jiya ne a yanzu, ko ba abin da yake waɗi kenan ba?
Eh.
To kaga yanzu ga kuma ai an dawo da tsohon kuɗin. A iya ce yanzu ana iya in kai zargin cewa dawo da tsohon kuɗin ya dawo da mutanen, in kai zargin haka kai ma ka yi daidai, ko ba haka yake ba?
Sosai.
So abin da nake so ya fahimta, da ni da ku da muke wannan firan da waɗanda suka yi wannan zancen, mun kyautata zato ne wurin ba da abin da muka sani, ba wai don kare wani ɓangare ko kuma abin nan ba.
Wato a daidai wannan gaɓar dai an samu sauƙi.
Shi ne maganan da muke, su ma maganan da suke yi kenan ai. Shi kuma wannan maganan da yake yana maganan jiya, shekaran jiya da satin da ya gabata. To satin da ya gabata da jiya da shekaran jiya ai tsohon kuɗi kuma an dawo da shi ana amfani da shi.
Ba shakka.
To, eh, eh.
Ka gane bambancin abin da bai gane ba da ake so ya fahimta a nan? To sannan kuma kan maganan da na yi a wancan lokaci ɗin da na ce an samu sauƙi, to in ni ne shi sai ya ce lallai an samu sauƙi kamar yadda waɗannan suka yi bayani, kamar yadda kuka yi bayani ni ma na yi bayani. Sai ya ce amma kuma ai yanzu ga abin ya dawo.
Ya dawo.
Ba kuma zan karyata shi cewa bai dawo ba tunda na san ya dawo din a misali. To wannan shine abin da muke so mutane su fahimta.
To ina ga an cike wannan gibi kenan. Ina jin ɗan Hausa idan baka tashi ba wataƙila
Yawa. Yawa, wannan shine bai tashi ba, yana nan. Ka san konannen dan PDP ne. To shi yasa kowane lokaci aka zo da
Eh, a wani lokaci yanzu ya fara adalci saboda an gama zaɓe.
to adalcin muke so dama a rinka yi.
Ba
Kamar
Eh, yakan
shakka.
ni na gaya masa ai ku shaida ne.
eh, eh,
Abin da ya taba APC da zai da ni APC ma ta ba daidai ba muna faɗi, saboda ai ba addini bace siyasa, ra'ayi ne duka.
na'am. Shi SMB yana maganar cewa a jihar Plateau akwai harkar siyasa dai kamar yadda ka tabbatar.
Na'am.
Amma dai bismillah.
Siyasan ne. Siyasan ne ai, babu wani lunge-lunge a ciki, siyasan ne. Kan maganin da ya na cewa a lokacin da ilimin kimiyya, technology kenan, bai wanzu ba kamar irin yanzu, an samu zaman lafiya, ballantana yanzu ga daga cikin ɗakin ka zaka iya hango me ke faruwa.
Eh.
To yanzu ne ya fi zama daidai a ce an fi samun zaman lafiya a Plateau, ba ma can baya inda aka samu ba. Ina tare da wannan bayanin nashi, kuma kamar yadda ya ce mahukunta su yi duba, su duba su yi abin da ya kamata.
Na'am.
Wanda ya ce shi ma ba su tare da yajin aikin malaman kiwon lafiya, in akwai wanda bai kamata ya je yajin aiki ba a Najeriya shine malamin kiwon lafiya,
Likitoci.
Kiwon lafiya, na'am.
domin shi ciwo bai ce maka zan zo, kawai Allah yake kawo shi a duk lokacin da Allah ya ga dama.
Da ya so, na'am.
To muna roƙon shugabanni, ana rasa rayuka.
Kuma ana rasa rayuka da yawa lokacin wannan yaƙi.
To ka duba wani uzuri da wani lokaci likitoci sukan bayan mana, suna ma aikin, kamar aka samu hatsarin mota ko mashin sai a ce sai ka zo da jami'in tsaro kamin a duba ka.
Eh, ƙwarai.
To ni in ka banni duk manufansu a wannan ɓangaren ni kuskure ne, saboda duk abin da dai zai faru a fara duba lafiya
Ceto
Ceto ran
da
ran
mutum, eh.
ceton rayuwar mutum tukuna, duk abin da zai biyo baya.
Kafin a gano in ma ɗan fashi ne dai.
sai ya biyo.
To ma dan fashi ne, in ka ceto rayuwar shi ai ko gidan yari yake ka kai shi gidan yari bai da lafiya sai an kai shi asibiti.
Eh, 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 ƙwarai.
Dokar Najeriya ya ba da ko wanda ke gidan yari da aka kama da laifi in bai da lafiya a kai shi asibiti.
Na'am.
To sai ku rubuta wa majalisa wannan ƙuduri
So wannan shine abubuwan. To ballantana wai mutum a ce wai an zo da shi ya yi hatsari, wai
a sa shi cikin eh.
Eh, police report.
ana duban kamar dan fashi ne ba za a duba. A wannan kuskure ne. Shugabanni da mahukuntan Najeriya su yi duba da masu waɗannan ɗabi'un a cikin ma'aikatan kiwon lafiya, sannan kuma a kiyaye zuwa yajin aikin ma'aikatan kiwon lafiya ta kowane irin hali ne a kiyaye shi.
Na'am.
To masha Allah, to Allahumma
Allah kuma ya kawo mana daidaito.
To amin summa amin.
amin.
A wayanda kuma suka ce suna jin daɗin fashin bakin da muke yi, to su ƙara yi mana addu'a cewa Allah ya tabbatar da mu a haka, don ba yin mu ba ne, yin Allah ne.
Haka
To masha Allah.
Kuma abubuwan da kuke yi da mutane suke jin daɗi suna ganin basiran kuna ƙara ƙaruwa da ƙwarewanku, to muna roƙon masu saurare su rinƙa yi muku addu'a su ma Allah ƙara
ne, muna godiya.
To
muku ƙwarewa da
To
Allahumma amin,
basira.
amin summa amin,
Allahumma amin, muna
Eh,
muna godiya sosai.
godiya madalla.
yawa.
Na'am, to masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na sharhin jaridu na yau Laraba, sai kuma gobe Alhamis da misalin ƙarfe 9 na safiya idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin. Fatan mai ilmantu mun faɗakartu ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe a kuma madadin bakin na a bakon namu ne wato mashahurin Ɗan siyasa
ɗan koyo dai.
Kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, sai kuma ku da kuka shigo cikin shirin kai tsaye kuka bada gudunmawa. Watakila a kama sunayen ku ɗaya bayan ɗaya zai mana wato wahala, musamman a daidai wannan gaba da lokaci ke hararan mu. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Mr. Daniel, Mr. Emmanuel da ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright kuma ya sada mu da ku. To duka duka anan muke ban kwana, sai gobe a daidai wannan lokaci mu haɗu domin kawo muku wani sabon shiri. Sai an jima.